Mafi akasarin mutane da muke samu suna fama da ciwon haƙori, idan ka duba suna samun shi ne saboda rashin kula da bakinsu. Wanda idan da a ce suna kula da bakinsu yadda ya kamata, da insha Allahu muna sa ran ba za a sama wannan ciwon haƙori ɗin ba. Domin me yake kawo ciwon haƙori ɗin shi ne datti. Datti ɗin nan kuma me yake kawo shi shi ne rashin kulawa da baki, shi yake kawo datti ɗin. Domin daga abincin da za ka ci, za ka ci abinci, za ka kwanta bacci, ba za ka yi brush ba, zai haɗu da yamu, yamun nan zai haɗu ga kuma ƙwayoyin cutan da suke rayuwa a cikin bakin ɗan adam. Wanda waɗannan abubuwan da yamunka da wannan ƙwayar cuta ɗin da abincin da ka ci ɗin nan duka su suke haɗuwa, za su iya janyo misali a samu ita ƙwayan cutar idan ta ci daga cikin abincin da kai ka ci kai a matsayinka na ɗan adam, har ka kwanta maybe bacci da daddare, sai ta zo ta ci daga cikin wannan abinci ɗin. Idan ta ci daga cikin wannan abinci ɗin, sai ta producing wani abu da ake ce ma lactic acid. Wannan lactic acid ɗin idan ta ci shi, shi yake destroying ɗin, ko kuma in ce shi yake lalata ƙashi mafi ƙarfi a jikin haƙori. Sunana RVP Ibrahim Musa, registered dental therapist, wanda na yi karatu ɓangaren, ko kuma in ce kula da, ko kuma in ce ɓangaren kare haƙori daga kamuwa ko kuma baki gaba ɗaya daga kamuwa da cututtuka. Shi ne bi ma'ana in ce maka kamar idan muka ce preventive dentistry, shi ne waɗanda su ƙoƙarinsu a koda yaushe kar a samu ciwon da zai damu baki. Kar a samu ciwon da zai damu mene? Baki. Idan aka ce baki, ya haɗa da haƙorin da tissues ɗin da suke cikin baki, bi ma'ana naman da suka rufe baki ɗin, cikin bakin gaba ɗaya, duka kar su samu wata cuta. To shi ne ake ce ma preventive dentistry. To ni ma'aikaci ne, ko kuma in ce masani ne ta wannan ɓangare ɗin na kula da lafiyar haƙori, kula da lafiyar baki gaba.
Na'am, to sai kai mana bayani kamar wani irin nau'ukan cutuka ne ke shafuwar haƙori?
Eh, cututtukan da suke shafan haƙori wanda aka fi sani, the most commonest one, shi ne muke cewa dental caries. Shi wannan dental caries ɗin cuta ce wadda take kama haƙori. Cuta ce wadda take kama haƙori shi kanshi, ko kuma in ce haƙorin kaɗai. Wanda ta samo asali ne daga rashin kula da baki. Mafi akasarin mutane da muke samu suna fama da ciwon haƙori, idan ka duba suna samun shi ne saboda rashin kula da bakinsu. Wanda idan da a ce suna kula da bakinsu yadda ya kamata, da insha Allahu muna sa ran ba za a sama wannan ciwon haƙori ɗin ba. Domin me yake kawo ciwon haƙori ɗin shi ne datti. Datti ɗin nan kuma me yake kawo shi shi ne rashin kulawa da baki, shi yake kawo datti ɗin. Domin daga abincin da za ka ci, za ka ci abinci, za ka kwanta bacci, ba za ka yi brush ba, zai haɗu da yamu, yamun nan zai haɗu ga kuma ƙwayoyin cutan da suke rayuwa a cikin bakin ɗan adam. Wanda waɗannan abubuwan da yamunka da wannan ƙwayar cuta ɗin da abincin da ka ci ɗin nan duka su suke haɗuwa, za su iya janyo misali a samu ita ƙwayan cutar idan ta ci daga cikin abincin da kai ka ci kai a matsayinka na ɗan adam, har ka kwanta maybe bacci da daddare, sai ta zo ta ci daga cikin wannan abinci ɗin. Idan ta ci daga cikin wannan abinci ɗin, sai ta producing wani abu da ake ce ma lactic acid. Wannan lactic acid ɗin idan ta ci shi, shi yake destroying ɗin, ko kuma in ce shi yake lalata ƙashi mafi ƙarfi a jikin haƙori. Haƙorin kanshi ƙashi ne, kuma ƙashi ne wanda ya kusan ya fi kowane ƙashi ƙarfi a jiki. To sai ta lalata shi. Idan ta lalata shi, Wanda suka biyo bayan wannan ƙashin su kuma ba su kai na farkon ƙarfi ba, su ne muke da su kamar haka: na farkon shi ne muke ce mai enamel, na biyu muke ce mai dentin, na uku muke ce mai pulp. To pulp shi kamar ruwa ne, amma shi dentin shi kamar bone yake bi. Amma su wa'incan, shi enamel ɗin ya fi su ƙarfi sosai da sosai, don shi ne kusan ƙashin da ya riƙe gaba ɗaya haƙori ɗin, wanda idan har ya samu matsala, to duk sauran waɗannan ƙasusuwan, ko kuma in ce naman da suke na haƙori ɗin, ba za su samu wani wahalan su wannan ƙwayar cutan, ko kuma in ce cutan haƙorin ta shiga jikin ɗan adam ko kuma ta lalata haƙorin yadda ya kamata ba, domin ta riga ta lalata the hardest tissue ɗin wanda ya fi kowanne ƙarfi a jikin haƙori. To sai ka ga mutum ya fara feeling sensation, irin idan ya ɗan sa wani abu mai sanyi ko mai zafi haka, ya rinƙa ji a bakin shi, yana jin idan mai sanyi ne yana jin sanyin ya ɗauka, idan kuma mai zafi ne ya ji yana bakin ya ɗauka.
Na'am.
A haka a haka har zai kai lokacin da yake misali zai kai ga idan bai ɗauki mataki ba, bakin zai zo haƙorin ya fara mai ciwo. Idan ya ci wa'innan abu, idan ya ci wani abu mai zafi ko mai zafi. Idan ya fara ciwo ɗin nan, wani lokacin zai ɗan ɗauki ‘yan seconds haka ko mintuna haka yana mai ciwo, da ya sha magani sai ya tsaya. Kafin ma ya sha maganin wani zai tsaya. Zai zo ya fara kuma shan magani, in bai ɗauki mataki ba shi kenan kawai. Daga nan sai ka ga ana cewa okay, to sai an je a je asibiti. Lokacin da za a je asibiti kuma they are too late, sun riga sun makara. Ƙila da sun zo sai a ce me yake faruwa, sai ce wallahi haƙorin shi yake ciwo, yana hana shi bacci, yana mai kaza, yana mai kaza, in ba sa'a ba ma har da kumburi. Sai ka ji an ce to okay, haƙorin nan za a cire shi. Duk da ba cire haƙorin kaɗai ba ne option idan haƙori ya kai irin wannan stage ɗin. Sai dai ana duba maslaha. Meye maslahan? Shi ne ƙila zai iya yiwuwa haƙorin ba karairayewa ya yi ba ko kuma ya karairaye ne. Idan karairayewa ya yi gaba ɗaya, saman ya fita, to gaskiya ba wani abin da za a iya mai, sai dai a ce a cire. Amma idan ya zamana cewa haƙorin is firm, root ɗin ko kuma in ce crown ɗin gaba ɗaya bai yi komai ba, kawai dai ya ɓule ne, ya huje, to za a iya cewa to bari a mai abin da ake ce ma RCT, root canal therapy. Shi kuma idan aka yi sai a cika haƙori ɗin, haƙorin yana nan a waje ɗin amma dai bai da rai. Amma kuma haƙorin is there. To a taƙaice dai wannan shi ne abin da ake ce ma ciwon haƙori. Kuma da
Na'am. To wannan ciwon ana gadon shi ne? Kasancewar za ka ga musamman a gida ɗaya idan wani na yi, wani ya kama, wani shi ma ya kama, ana gadon shi?
Eh, gaskiya abin da gaskiya research ya nuna tun daga na baya har zuwa na yanzu, babu inda ya nuna cewa ana gadon ciwon haƙori. Babu gaskiya inda ya nuna cewa ana gadon haƙori. Asali ma shi ciwon haƙori, abin da na gaya maka yake kawo shi nan, rashin kula da baki, gaskiya shi ne kusan shi ne abin da kawai mu gaba ɗaya likitanci suka tabbatar da cewa ke kawo ciwon haƙori. Saboda na farko za ka tarar da idan gida ƙila baba yana da ciwon haƙori, bai zama dole yara su kamu da shi ba, ko kuma mama tana da shi, bai zama dole yara su kamu da shi ba. Me yasa na ce haka shi ne, za ka iya samu a gida ƙila tun daga kan baban, maman, ba wanda yake da ciwon haƙori, amma kuma za ka iya samun yaransu da ciwon haƙori. Me ya kawo haka? Saboda shi baban ɗabi'ar shi ko kuma maman ɗabi'ar ta shi ne, duk idan suka fita a kowace rana za su siyo ma yaran biskit, za su siyo masu sweet, duk wani abu mai zaƙi za su siyo masu, kuma sannan idan suka tashi za su bar yaran za su yi brush da kansu. Sannan daga baya kuma yaran nan ko da sun yi brush da kansu, ba a duba a ga cewa okay, to bakin ma ya fita, sannan wani irin ma makilin ko brush ya kamata su yi amfani da shi wajen tsaftace baki. Sannan brush ɗin ma suna yin shi ne sau ɗaya a kowace rana, kuma sau ɗayan ma idan ma yaro ya riga ya karya da safe, a idan ya tashi kafin ya karya zai yi brush. Sannan daga nan ba a ƙara cewa yaro ko kuskura bakinka da ko da ordinary ruwa haka, ba ma a ce ya brush ba. Duk wannan abubuwan masu zaƙi, duk wannan abubuwan da suka shafi abin da muke ce ma refined carbohydrate ba, duk zai ci su, kuma iyayensu za su yi providing mashi, amma ba za su ce ya ɗauki matakin ko kuskura bakin shi ba, balle ma a ce ya brush.
To dole ka ga yaro zai iya samun wannan dental caries. Domin mene ne? Ita ƙwayar cutar tana ma son waɗannan abubuwan gaskiya.
Na'am. To likita, ita wannan cutar idan mutum ya ji haƙorinsa na ciwo, me ya kamata ya yi ne?
Da farko dai idan har ka ji haƙoranka yana ciwo ba, abu na farko da ya kamata ka yi kawai ka je ka garzaya asibitin haƙori kawai. Ka garzaya ka je asibitin haƙori, duk wani abu da ya kamata su maka, misali idan shawarwari za su maka, idan akwai abin da za su maka, za su maka. Domin wani ba ma haƙorin ne kawai ke ciwon ba, a'a, dasashin shi ne ke ciwo tsakanin haƙorin da dasashi ɗin, saboda ƙila yana amfani da wani toothpick, tsinke haka, yana sakace, to sai a iya samun pocket. In aka samu pocket, shi kuma wannan aljihu ne tsakanin haƙori da dasashi. To ka ga shi wannan ba matsalar shi ba kan haƙorin ba ne ba, a'a, tsakanin haƙori da dasashi ne, treatment ɗin shi da za a mai kawai daban ne. Amma wanda kuma already ya riga ya samu ciwon haƙori ɗin, haƙorin ya riga ya ɓule, to abubuwan da za a mai su ne kamar haka. Na farko, idan bakin ya yi datti, za a ce mai a wanke baki ɗin domin a rage ƙwayoyin cutan ma da suke rayuwa a wannan waje ɗin, sannan a gyara wannan haƙori ɗin idan ya zai ɗauki gyaran. Misali gyara na misali a yi ciko, ko kuma a ce a yi mai gyara na RCT. Idan ya wuce wannan stages ɗin, to sai dai a ce to a cire shi, a cire haƙorin kawai domin a samu maslaha. Wa'innan su ne kawai.
Na'am, to waɗanne shawarwari za ka bai wa mutane ganin cewa sun kula da lafiyar bakinsu?
Shawaran da zan ba ma mutanen da a game da yadda za su kula da bakinsu domin kar su kamu da ciwon haƙori shi ne abu na farko. Na farko dai shi ne kasance ɗan adam ya rinƙa yin brush sau biyu a kowace rana, da daddare kafin ka kwanta bacci idan ka gama cin duk wani abun da za ka ci. Ya zamana cewa shi ne last thing da za ka yi kafin ka kwanta. Sannan da safe idan ka karya ne ake yin brush. Idan mutum ya karya da safe ne ake yin brush, ba wai sai kafin ka karya ba, a'a, sai ka karya ake yin brush. Sannan ana so mutum ya rinƙa yin amfani da fluoridated toothpaste da kuma medium toothbrush wajen tsaftace bakin shi, ko kuma in ce wajen wanke bakin shi. Shi dai wannan makilin ɗin, ko kuma in ce toothpaste ɗin, abin da ya sa aka ce fluoridated saboda na farko wannan fluoride ɗin da yake ciki ɗin yana making ɗin haƙori to be very strong, ya zamana cewa yana da ƙarfi, ya samu yana da ƙarfi, sannan yana taimaka mawa dasashi wajen zama lafiya. Sannan kuma abu na gaba, yana rage ma ƙwayoyin cutan da suke rayuwa a cikin bakin ɗan adam ƙarfi wajen gudanar da activities ɗinsu once akwai wannan fluoride ɗin a cikin wannan makilin. Sannan ana so duk bayan wata 6 ɗan adam ya ziyarci dental clinic a duba bakin shi, idan bai da wani issues, insha Allahu bai da wani wannan, ko ba komai akwai wankin da ake a wannan asibitin haƙori ɗin, duk wata 6 ake yin shi sau biyu a shekara. Sannan akwai abin da muke ce ma flossing. Shi wannan flossing ɗin cire datti ne tsakanin haƙori da haƙori da wani dental floss. Shi dental floss yana ji kaman zare ne, duk da dai suna da kaloli da yawa. Yana ji kaman zare ne, kuma sannan wani research ɗin ma ya ce ko da leda haka irin santana ɗin nan za ka iya sawa a tsakanin haƙori da haƙorinka ka fitar da wannan datti. To abin da ake so kenan. Kowace rana shi ka yi shi aƙalla sau ɗaya. Shi kuma brush ana so kowace rana ka yi shi sau biyu aƙalla. Sannan a rage cin abubuwa masu zaƙi. In kuma ya zamana dole sai an ci su, to idan aka ci su immediately ko dai a yi brush ko kuma a kuskure baki sosai da sosai. Sannan a tabbatar da kafin a kwanta bacci da daddare an yi brush. Sannan idan aka yi brush ɗin nan da safe ne in ka karya kawai ake so ka ƙara yin brush, ba wai kafin ka karya ba.
Na'am, to muna godiya sosai sosai, likita.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.